Mafi yawan abin da muke ba Allah, wallahi ba ma ba da mai kyau. Ko? Ka dubi gidan mutum, ka dubi islamiyyar unguwarsu, ka dubi makarantar allon unguwarsu, sai ai sati ana ai wata guda, a shekara guda ana tara kuɗi za a yi rumfar koyar da Alƙur'ani, amma motarsa tana da ɗaki mai kyau a cikin gareji. Wasu lokutan ma fa sai an roƙi mutum, don Allah in ka da motar a arawa mutane su karanta hadisi da Ƙur'ani a ciki kafin ka dawo da yamma. A yadda kuka ɗau Ƙur'ani haka Allah zai ɗauke ku. Lokacin da muke ƙera Zamzam, wani ya ce, "Malam, boko za a nan?" Nace, "Ƙur'ani, Ƙur'ani." Shi bai taɓa ganin ana tsantsara makaranta, a yi mata fenti, a zuba mata AC, a karanta da Ƙur'ani ba. Gani yake kamar an saba Alƙur'ani a yi shi a bakin kwata, abin nan, a guri mara ƙazanta. Mafi girman littafi a wurin Allah, amma ana karanta shi a gurin ƙazanta. Mafi girman littafi a gurin Allah ana karanta shi a gefen kwata. In an kaiwa yaro bulala ya saki Allah sai ya faɗa kwata. Kuma kaga unguwar duk an ƙere ta da gidaje. Wasu ma yadda suke yi, in ya gama ƙera gidansa yana jin tsoron tarewa, sai nemo na alarama ya fara zama da almajiransa ji ko da aljanu a ciki. Sai sun je sun mattalawa, sun mattalawa, sun mattalawa, shikenan sai ya je ya samu wani guri ya musu rumfar kwano, sai ya kwashe sai ya mai da su can. To saboda haka duk abin da za a ba Allah ba a san a bayar da mai inganci. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum bi'akhizihi illa an tughmidu fi. Allah ya ce ku dinga ba da mummuna kuna cewa ni kuka bawa. Kuma an ba ku mummuna fa sai kun rintsa ido kuke karɓa. Ko sadaka mutum zai ko kyauta, ya ce a siyo masu arha. Zai wa iyalansa ɗinki mai kyau, in ya tashi na sadaka sai ya mara kyau. Zai ce a mutum ɗaya na taɓa gani ya taɓa yin wannan ya burge ni. Da aka zo akwai marayu a makocinsa, ya rasu ya bar 'ya'ya wajen guda bakwai. Da tela ya zo sai ya ce, "Auna 'ya'yana ka auna 'ya'yansa, a yi musu iri ɗaya. Takalmi a yi musu iri ɗaya, riga a yi musu iri ɗaya, hula a yi musu komai aka wa 'ya'yana a yi wa irin waɗannan." Ranar da aka kai ɗinkin, aka yi wa yaran ɗinki, aka kai musu, ana gobe sallah, ba su yi bacci ba a ranar. Ya ce kwana aka yi ana murna tun da babansu ya rasu rabinsu da sa sabuwar riga. Yanzu wannan farin cikin da ya sa ma yaran na kana zai tafi a banza? Ai mutane ba sai da ake samo Allah ba. Abu gyuni fi du'afa. Annabi ya ce ku neme ni a cikin na ƙasa da ku. Farin cikin da kuke sawa na ƙasa, a nan kuke samun Allah. Shi Allah ya fi son ya ga ka ɗauki hali irin nasa. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ka tausaya wa na ƙasa sai Allah ya tausaya maka. Shi yasa za ku ga suna ta tsiya, amma har yanzu Allah bai murƙushe su ba, saboda suna yin wani aiki na tausayi da ba sani ba. Komai tsiyar da kake, wallahi in kana tausaya na ƙasa sai kaga Allah ya dan ya jira, ya jinkirta maka. Ai taimaka addu'a ana kamata ya ka faɗo ƙasa, ka ki faɗowa. Saboda ka riƙe wasu turaku masu ƙarfi, sai Allah ya bakka saboda waɗannan turaku. Zan nake karanta wani hadisi yake cewa akwai mutanen da Allah tun da ya halicce su bai musu kallon rahama ba saboda fushin da yake da su, amma zai ci gaba da raya su, zai ci gaba da ɗaukaka su saboda suna sada zumunta kuma suna taimakawa talaka. Saboda wannan abun biyu sai Allah ya jira su su zo su tarar da shi. Shi sa ba a wasa da irin waɗannan abubuwan.